بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Ta gaba idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. An gane ku? Wannan sura ita ce suratul nasr. Waɗansu malamai suna kiranta suratul tawbiyya, at-tawbiyyu bil ayn, wato surar bankwana. Waɗansu suratul nasr sun fi shahara da shi, amma suratul tawbiyya malamai sukan faɗe ta saboda abin da take sa na bankwana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ce idza ja'a nasrullahi wal fath, al fath a nan ana nufin fathu Makka. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. An gane ko? Afwaj jam'i min fawj. Fasabbih bi amri rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ga idza shartiyya, ya kamata a samu jawabi shart. Menene jawabi shart? Ya kuka shiru wurin nan? Eh? Dan yakunu mahzufan, to ya za mu kaddara shi? Yakunu mahzuf, yakunu mahzuf, jamil jiddan. Ya za mu kaddara shi? Ka san shi ta kadiri ba abin da yake sauƙi a cikin nahawu, kana da zama ka kaddara dukkan abin da yake ko ya jumla ta ba da ma'ana. Za ka ce idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja hadara ajaluka. In har haka ta faru to ajalin ka ya zo. To tunda ajalin ka ya zo ne za ka yi tasabbih, sai kai ta tasbihi bi amri rabbika wastaghfiruhu innahu kana. Me yasa ba mu yadda fasabbih ya zanto jawabi ya zanto shine jawabi ba? Don tun daga abu na zahiri ga shi ya kamata a sa, ba za a koma zuwa ga kaddarawa ba. To amma saboda idza jaa fi'l madi, to ya kamata jawabin shartu ma ya zanto ne fi'l madi. Ya za ka yadda fi'l al-amr ya zanto shine jawabin sa? Ba zai zama karko ko za ko kun nahau. Alƙalan nahau ba za su da wannan ba. Don fasabbih ne fi'l al-amr ne. Jaa wanda yake shine fi'l shartu shi ko ne fi'l madi ne. Ba yadda za a yi dole sai ka kawo masa dan uwansa. Ina fatan kun fahimta. To kaga kenan idza jaa nasrullah wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan hadara ajaluk. In dai nasarar Ubangiji ta zo, kaga mutane suna ta shiga addinin musulunci ƙungiya ga buɗi, ko mutane suna ta shiga addinin musulunci ƙungiya ƙungiya, ko jama'a jama'a, ko tawaga tawaga, to ajalin ta ya zo. Don haka sai ka yi tasbihi, fasabbih bi hamdi rabbik wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Hadisi ya tabbata a cikin sunan Nasa'i daga Abdullah dan Abbas, ya ce lamma nazalat idza jaa nasrullahi wal fathu ila akhir sura qala, yayin da wannan sura ta sauka zuwa ƙarshe, haka zuwa ƙarshe sai ya ce nu'iyat li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama nafsuhu hina unzilat, wato an selanta wa manzon Allah kwanan sa ya kusan karewa sakamakon saukar wannan sura, inji Abdullah dan Abbas. Fa akhadha fi ashad ma kana ijtihadan fi amr al-akhirah, ya ce daga lokacin sai manzon Allah yi farkon ya ayyuka da yake na al'amarin lahira irin wanda da baya yi, tunda idza ja'a ta sauka ya ga ya kusa, wato an ba shi cewa lokacin mutuwa ya kusa, sai yake ninninka aiki kamar da don ya kasance ƙarshen abin da zai shine mafi kyawun abin da ya taɓa yi a rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. To haka ake son bawa ya kasance. An gane ku? Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ya rasulullah, wa ma ahlul yamani, su ko mutanen Yaman su wane ne su? Qala, sai manzo Allah ce qaumun rafiqatun qulubuhum layyinatun qulubuhum, al-iman yaman wal hikmatu yamaniyya Wal fiqh yaman. Manzo Allah ce mutanen Yaman mutane ne masu sanyin rai, masu taushin zuciya. Shi kansa imani din ma dan Yaman ne. Hikima ba Yaman ya ce, kuma ma shi kansa fiqh ma dan Yaman ne. Wato wannan sai zan yabo ga mutanen Yaman. To wannan ko da ko na hadisin daban shi ma ina jin bai kawo shi ba, wanda da shi ya kamata mu fara kawowa kamar kafin wannan. Wato a fassara nasrullahi, menene nasrullahi da aka ce ba ga nasrullahi wal fathu, fathu da an yi da fathu Makka. To nasrullahi din me yake nufi da nasrullahi? Shi ne suka ce karɓar mutanen Yaman addinin musulunci. Eh, karɓar mutanen Yaman addinin musulunci shi ko nasara ce ta Ubangiji. Saboda sun yi himma ƙwarai da gaske don ayyukan addinin musulunci. Sun yi kwazo ga sunan Allah ya ce al-imanu yaman, imanin ma dan Yaman ne. Wal hikmatu yamaniyya wal fiqh yaman. Sai ba da kuka yi wato wannan na nuna falalar mutanen ina Yaman ɗin nan da muke sani ko yau, wanda take da capital din garin Sana'a, ita ce dai manzon Allah ke nufi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin hadisan da suke nuna falalar Yaman, kamar da akwai hadisai da suke nuna falalar Sham. An gane ko? Ya tabbata kuma daga Ummu na Aisha, Allah ya kare ta gare ta, kamar da hadisi yake cikin Sahih Muslim, tace manzon Allah ya kasance yana yawaitawa kafin ya mutu, dab da mutuwarsa yana yawaita faɗin subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayka. Subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayka. Ina fatan kun fahimta. Kun ga wannan ya sa ban da hadisin da akwai hadisin da ya zo wannan shahara, riwayar Bukhari da Muslim. Shine ne subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfir li. Subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfir li. Shi ma wannan Allah Aisha ne, riwayar Bukhari da Muslim. Wato manzo Allah yana yawaita faɗin wannan, yana ya ta'awwal Qur'ana, yana fassara Qur'ani. Wato subhanaka allahumma ya zanto fasabbih, wa bihamdika ya zanto fasara mai bihamdi rabbika. Allahumma ighfir li ya zanto fasara ne wastaghfirhu. Haka sai ya ta'awwal alquran, yana yawan karanta wannan cikin ruku'i da kuma cikin sujada. Wato zikirin da ake yin cikin ruku'i da sujada. Subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfir li. Subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfir li. Mafi karanci uku, mafi yawanci ko ba a maka iyaka ba, cikin ruku'i ko sujada, sallar farilla ko sallar nafila. Amma a wannan riwayar ta Muslim tace subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayka. Ta nuna annabi yana yawan faɗa kafin ya mutu, ba tare da ta bayyana cewa cikin sallah ko wajen sallah ba. Amma wacce riwaya kawai ta nuna cikin sallah yake yin wata siga. Kuna fatan kuna fahimta da kyau. Qalat Aisha tace qultu ya Rasulullah ma hadhihi al-kalimat allati araka ahdathaha taquluha. Waɗannan wani irin bakin kalmomi ne da na ji kuma kwanan nan kana ta yawan faɗar su. Qala, sai manzon Allah ce da ita ju'ilat li alamatun fi ummati idza ra'aytuha qultuha. Manzon Allah ce an sanya min wata alama ce cikin al'ummata, da zaran na ga wannan alamar sai in rinka faɗin wannan kalmomi. Kuna ganewa? Idza jaa nasrullahi wal fathu ila akhir sura. Yace da wannan sura ta kuma sai tace ga alama kaza, in ta ga alama kaza ta faru, kaza ta faru, to ka rinka yawan faɗa. Wato wannan yana da annabi ba yawan faɗin subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayka. To lokacin da wato wannan sura ta take. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Umar dan Khattab ya kasance yana tara manyan dattijai da aka je yaƙin Badar da su. Ka san ko cikin sahabbai waɗanda suka je yaƙin Badar suna da falala akan sauran. Yana tara su idan zai shawara wani abin da ya shafi gwamnatin musulunci. Wato mahalarta yaƙin Badar hafizan cikin su sune ƴan cabinet ɗin Umar ɗan Khattab. Kun gane da kyau? To lokacin da ya kira su dan a tattauna, sai ya zo da Abdullahi dan Abbas ya ba shi wakilci a cikin majalisi. Sai da kijan mun suka damu. To mu ma muna da yara kanana, inda mun so sai mu rinka tahowa da su, dan me ake tahowa da yaro cikin mu? Umar dan Khattab sai bi su.
Sannan sai fara sai ce me za ku ce game da faɗin Allah ta'ala idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi ila akhir sura, me za ku ce? Fa qala ba'dhum, ko wadannan suka ce umirna an nahmad Allah wa nastaghfiruhu idza nusirna wa futiha alaina. Ai an umarce mu ne mu gode wa Allah, mu yi istighfari, mu nemi gafaran sa idan an ba mu nasara, idan an mana buɗi. Mu da abin da muka sani na ba a dafa kenan. Wa sakata ba'dhum, wadansu kuma suka yi suka ce gaskiya bai sani ba. Falam yakul shay'an. Umar sai yi shi bai faɗa ra'ayinsa ba. Fa qala li sai kalba Abbas yake da shi, akazaka taqulu ya ibn Abbas? Haka kuma ra'ayin da ke ga wannan sura ya Abdullah da Abbas. Fa qultu la. Abdullah da Abbas sai nace a'a. Sai ce fa ma taqul, to me zaka ce game da fassarar ta? Qala Abdullah da Abbas huwa ajalu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam a'lamahu lahu. Yace ajalin manzon Allah ne, Allah ya sanar da shi ya kusa. In dai ga idza ja'a, to idan dai nasarar nan ta faru, in an buɗe maka to ya sani ya kusa mutuwa kenan. Yace abin da sura kawai take nuna. To wannan shine sirrin da waɗansu suka sa mata suna suratul tawdi'i, surar ne ban kwana. Ban waye ke ban kwana? Wanda ya kusan tafiya. Wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Tawwab ya zama suna daga cikin sunayen Allah. Duk mai neman tuba a wurin Allah sai ya babu laifi ya tawassuli tawwab, ya tawwab tub alayya.